A gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Wasu 'yan ta'adda sun kai hari a unguwar Amugu Nkala da ke ƙaramar hukumar Isiyelu ta jihar Ebonyi, inda suka halaka mutane da ba a san adadin gidaje da dama. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Ebonyi, SP Joshua Ukandu, ya tabbatar da manema labarai harin, inda ya ce 'yan sanda sun baza jami'an tsaro a yankin. Yayin da yake tabbatar da harin, Ukandu ya bayyana cewa ana ci gaba da binciken adadin waɗanda suka mutu. Ita ma dai shugabar ƙaramar hukumar Ishielu, Ifeoma Agu, ta tabbatar da faruwar harin, inda ta ƙara da cewa ana ci gaba da zaƙulo gawarwaki tare da kai su ɗakin ajiye gawa, yayin da ake ci gaba da gudanar da bincike kan musabbabin harin. Wasu mazauna yankin sun ce wataƙila yana da alaƙa da kashe shanun makiyaya da aka yi a kwanakin baya.
To wannan na zuwa ne a daidai lokacin da rundunar 'yan sanda a can jihar Kwara ta tabbatar da sace waɗansu 'yan uwa guda uku da waɗansu 'yan bindiga suka yi akan hanyar Aro Obomo a ƙaramar hukumar Ekwodin ta jihar. Rahotanni sun bayyana cewa da 'yan bindiga su wane ne ba sun kai farmaki zuwa ƙauyen Owale da ke kan titin Aro a tare da awon gaba da mutane guda uku da ƙarfi zuwa wani wuri da ba san ko ina ne ba. Waɗanda abin ya shafa sun haɗar da Alhaji Moshud Owale tare da ɗan uwansa Alhaji Abdulkazim Owale tare da matar Alhaji Moshud. Haka kuma bayanin na ƙunshe cikin wata sanarwa da mai magana da yawon rundunar 'yan sanda a jihar, DSP Town Eje Adeyemi, a birnin Ilorin, inda ya kara da cewar da 'yan sanda da kuma ƙungiyoyin 'yan banga mafarauta sun kai ɗauki, kuma an tabbatar da kewaye dajin domin ceto waɗanda abin ya shafa ba tare da wani rauni ba.
Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta ce jami'anta sun ceto mutane 23 da aka garkuwa da su a wani sumami na haɗin gwiwa da sojoji. Kakakin rundunar 'yan sandan DSP Mansur Hassan ya tabbatar da faruwar al'amarin a wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi a jihar Kaduna. Hassan ya ce jami'an jagorancin baturen 'yan sanda na Kujeru da jami'an soja a ranar 2 ga watan Fabrairu da suka yi aiki bisa sahihan bayanan sirri game da zirga-zirgar 'yan bindiga a yankin Kajuru sun yi nasarar ceto waɗanda al'amarin ya ritsa da su. Ya bayyana cewa a yayin arangamar jami'an tsaro sun yi wa 'yan ta'adda mummunar barna, inda suka tilasta musu ja da baya suka tsere zuwa daji.
To har yanzu dai a cikin labaran na Barka da Asuba, waɗansu rahotanni na nuni da cewar waɗansu mutane da ba san ko su wane ne ba sun yasar da wata budurwa wadda aka ganta a wani ɗakin hotel a can birnin tarayya Abuja, bayan da jami'an 'yan sanda na birnin Abuja suka ceto ta a sume. Matashiyar da ya shekara 25 mai suna Promise Eze, bayan wani mutum ya haɗu da ita ne dai a dandalin sada zumunta na yanar gizo ya ɗaure ta ya bar ta a sume a cikin ɗakin hotel, wanda ake zargin dai wanda ya bayyana kansa a matsayin Michael Prince, amma kuma daga baya ya bayyana sunansa a matsayin Emmanuel Okoro. Yanzu haka dai yana guduwa, inda 'yan sanda suka fara farautarsa domin tabbatar da cewar an kama shi cikin gaggawa. Wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sanda a birnin tarayya Abuja, Josephine Ade, ta fitar ta tabbatar da cewar 'yan sanda sun samu kiran gaggawa daga wani otal da ke can unguwar Wuse a cikin birnin tarayya Abuja, bayan da suka lura da waɗansu abubuwa da ake zargi a ɗaya daga cikin ɗakunan otal ɗin. Ade ta bayyana cewa isowar jami'an 'yan sandan ya sa an gano Ezen ɗaure a wata ƙaramar kujera da rufe inda aka rufe bakinta, kuma tana kwance a ne.
Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya karrama wasu 'yan asalin jihar su 35 waɗanda gagarumar gudunmuwar da suke bayarwa ga tasiri a fannoni daban-daban. Gwamna Abba ya bayyana na alfahari da zaburwa da kuma karramawa tare da nuna farin ciki da kuma nasarori da fitattun mutanen Kano suka samu. Ya yi nuni da cewa wannan gagarumin taron ya haɗa da manyan baki daga ɓangarori daban-daban da suka haɗa da sojoji da malamai da ma'aikatan gwamnati da injiniyoyi da kuma shugabannin 'yan kasuwa. A wata sanarwa da mai magana da yawan gwamna Sanusi Bature ya fitar, ta kara da cewa taron, wanda ba na siyasa ba ne, ya nuna irin hazaƙar da Kano ke da ita da kuma yadda take ci gaba da yin tasiri wajen samar da ci gaban ƙasa.
Nan kuwa shugaban jami'ar tarayya da ke Gusau a can jihar Zamfara, Farfesa Mu'azu Abubakar, ya yi watsi da zargin da ake yi wa mambobin kwamitin majalisar wakilai ta ƙasa akan harkokin ilimin jami'o'i da ke bayyana cewa mambobin kwamitin majalisar sun buƙaci.
Naira miliyan 480 domin amincewa da kasafin kuɗin jami'o'in tarayya na shekarar 2025. A cikin wata wasiƙa mai ɗauke da kwanan watan 27 ga watan Janairu na shekarar 2025 kuma aka aikawa shugaban kwamitin Abubakar Fulata, shugaban jami'ar ya musanta rahotannin da kafafen yada labarai suke yadawa cewar 'yan majalisar sun tursasawa shugabannin jami'o'in su biya kuɗi naira miliyan 8-8 kowannensu a matsayin sharaɗin amincewa da kasafin kuɗin jami'o'insu. Abubakar ya yaba wa kwamitin a bisa irin goyon baya da yake bayarwa, har ma ya bayyana zaman kare kasafin kuɗin a matsayin mai mahimmancin gaske da sada zumunta da kuma jan hankali tare da samar da ci gaba.
A nan kuma ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam a ƙarƙashin jagorancin mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ta yi kira da a kare haƙƙin musulmi a tsarin shari'a a Najeriya. Sakataren janar na ƙungiyar Farfesa Khalid Abubakar Aliyu a wata sanarwa da ya fitar ranar Lahadi ya tabbatar da cewa neman shari'a akan al'amuran jama'a ba wai neman rikici ba ne, sai dai neman a yi adalci ne a tsarin mulki. Ƙungiyar na mayar da martani ne kan takaddamar ta kunno kai a baya-bayan nan game da kafa kwamitin sulhu na shari'a a wasu jihohin kudu maso yammacin Najeriya. Sanarwar ta ce irin wannan takaddama bata dace ba da kalamai masu tayar da hankali da kuma jirkita gaskiya da wasu ƙungiyoyi da ke adawa da sasantawa shari'ar musulunci a yankin kudu maso yamma ke yi, wanda hakan ya kasance a matuƙar damuwa.
Domin kuwa gwamnatin tarayya ta bayyana cewa 'yan Najeriya su shirya fuskantar ƙarin kuɗin wutar lantarki a cikin watanni masu zuwa. Mai baiwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shawara ta musamman akan harkokin makamashi Olu Bahanjian ta bayyana hakan ne a wata tattaunawa da aka yi ta a can birnin Dar es Salaam na ƙasar Tanzania, kamar yadda Bloomberg ta rawaito. Olu ta je Tanzania ne dai domin halartar wani taro na Bankin Duniya wanda ke tallafawa Najeriya, inda Najeriya ta gabatar da wani shiri na dala biliyan 32 domin bunƙasa hanyoyin lantarki nan da shekarar 2030. Ana sa ran dai masu zuba jari masu zaman kansu za su ba da gudunmawa ta dala Amurka biliyan 15.5 domin tabbatar da ganin sauran sun fito daga Bankin Duniya da kuma Bankin Raya Afirka. Mai ba da shawarar ga shugaban ƙasa kan harkokin makamashi ta ƙara da cewa ƙudurin wutar lantarki a Najeriya, kuɗin wutar lantarki a Najeriya yana buƙatar ƙari da kusan kashi 2 cikin 3 a bisa la'akari da girman hidimar da ake tafiyar da ɓangaren.
Shugaban jam'iyyar SDP Shehu Gabam ya ce manufofin tattalin arziki na shugaban kasa Bola Tinubu na iya zama babban cikas idan ya yi yunkurin sake tsayawa takara a 2027. Gabam ya lissafa wasu daga cikin manufofin gwamnatin Tinubu da ba su yarda da su ba da suka haɗa da cire tallafin man fetur ba zato ba tsammani da ƙarin kuɗin wutar lantarki da dai sauransu. Shugaban na SDP ya ce cikin abin da bai kai shekara 2 ba akan karagar mulki, zanga-zangar nuna adawa da gwamnatin Tinubu ta yi daidai da sukar da aka yi wa gwamnatin tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan a shekarar 2012. Shugaban jam'iyyar na SDP ya ciciki gwamnatin Tinubu kan 'yan adawa, inda ya ce kamata ya gwamnati ta yi wani yunkuri na gyara kundin tsarin mulkin Najeriya ta zama ƙasa mai jam'iyya ɗaya.
To labaran barka da asuban na zuwa ne daga nan mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM, inda agogo ke cewa ƙarfe 6 da minti 10 a can garin Dan Soshiya da ke karamar hukumar Kiru ta jihar Kano. Hakan take a unguwannin Adakawa da kuma Ciromawar Kofar Wambai da ke tsakiyar birni, yayin da a can birnin Kumasi na ƙasar Ghana ko agogon ke cewa ƙarfe 5 ne da minti 10. Za a iya kallon labaran na barka da asuba ta shafin mu na sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1 a zangon FM, kuma a iya sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula. Yanzu labaran za su tsallaka ƙasashen ƙetare, inda zaizayar ƙasa ta yi awon gaba da waɗansu tituna a sassan babbar hanyar Australia, yayin da ambaliyar ruwa a can yankin Queensland ke ƙara ta'azzara. Ruwan sama kamar da bakin kwarya dai a arewacin jihar ya sanadin mutuwar mutum ɗaya zuwa yanzu, kuma ya tilastawa dubban mutane barin gidajensu. Al'ummomi na garuruwa da dama da suka haɗar da Town Bell da kuma yankin Ingham har ma da Caldwell na cikin waɗanda al'amarin ya shafa. Ana dai sa ran za a ci gaba da samun ruwan sama kamar da bakin kwarya, kamar yadda hukumomi suka bayyana tun a ranar Asabar da ta gabata. Aka kuma yi ruwan sama kamar da bakin kwarya na kusan mita 1.3 a sassan yankin, al'amarin da ya sanadiyar Da tumbatsar madatsun ruwa da kuma koguna. Firaminista Anthony dai, wanda aka yi masa bayani dangane da ƙoƙarin ɗaukar matakai a safiyar yau Litinin, ya bayyana cewar ya kasance ibtila'i da ya lalata mafi kyawun Australia.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Matakin da matatar mai ta Dangote ta ɗauka na rage farashin man fetur a daren ranar Asabar ya haifar da asara da yawa ga 'yan kasuwar man da dama, waɗanda watakila yanzu suka shigo da man ɗin da suka siyo daga ƙetare. A ranar Asabar da daddare ne matatar mai ta shaidawa 'yan Najeriya cewa ta rage farashin daga naira 950 zuwa naira 890 kan kowace lita. To sai dai mataimakin shugaban ƙungiyar dillalan man fetur ta Najeriya, Ahmad Fashola, ya ce rage farashin wani ci gaba ne mai kyau, amma ko shakka babu hakan zai shafi kasuwancin masu shigo da mai. A cewar sa, wasu 'yan kasuwa da za su iya siyan man a ranar Juma'a ba za su sayar da shi ba kafin sabon ragin ya fara aiki, a don haka akwai asara mai yawa, inda ya bayyana ci gaban a matsayin kyakkyawar tsari.
Za ku saurari labarin wasanni.
To a fagen na harkokin wasanni, rahotanni sun tabbatar da cewa yanzu haka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars ta dakatar da mai horaswarta Usman Sharif Abdallah na tsawon makonni 3 saboda rashin taɓuka abin a zuwa gani da ƙungiyar ta yi. Jaridar Solas Base ta rawaito cewa da ƙungiyar ta kuma ce an dakatar da mai horaswar ne saboda halayensa ga magoya baya na 'yan wasan ƙungiyar a gasar NPFL ta 2025 mako na 22 da suka fafata da Bayelsa United, wanda suka tashi babu ci a ranar Lahadi. Daraktan yaɗa labarai da sadarwa na ƙungiyar ya bayyana cewar Alhaji Ali Muhammad Umar dai da ke jagorantar ƙungiyar ya ɗauki matakin ne biyo bayan nuna rashin dacewar abin da Abdullahi wa magoya baya a filin wasa na Sani Abacha. A wani ɓangaren kuwa, a karawa da aka yi a ƙarshen mako, Arsenal ta lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da ci 5-1, yayin da Manchester United kuwa ta sha kashi a hannun Crystal Palace da ci 2-0. Sannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta lallasa Arabs da ci 1-0, inda kuma ta koma tazarar maki 4 tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A ranar irin ta 3 ga watan Fabrairu a shekarar 1976 ne gwamnatin soja ta marigayi Murtala Muhammad ta kirkiro sabbin jihohi da kuma yi wasu suna. Jihohin da aka kirkiro sun haɗar da Bauchi da Benue da Borno, sai Imo da Niger da Ogun da Ondo. Wannan ya kawo jimillar jihohin Najeriya 19. Haka kuma a irin wannan rana 3 ga watan Fabrairun 2020 ne 'yan bindiga suka kashe 'yan banga shida a birnin Gwari da ke jihar Kaduna.
Wani sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mai sallama akwai maimacin kanunsu.
Tun da farko an ji cewar an kashe mutane da dama yayin wasu da ake zargin ɓata gari ne suka kai hari a jihar Ebonyi. Gwamnatin tarayya ta buƙaci 'yan Najeriya da su kasance cikin shirin fuskantar ƙarin kuɗin wutar lantarki. 'Yan kasuwa masu shigo da mai suna fargabar asara yayin da Dangote ya rage farashinsa. Daga ƙetare kuwa, manyan tituna sun lalace yayin da ambaliya Australia ke ƙara ta'azzara.
Kowa ya ga zabuwa da zanenta ya ganta. Kowa ya ga zabuwa da zanenta ya ganta, kar magana kenan a wannan rana ta Litinin. To a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Radio 93.1 a zangon FM, ko na wale Moni ne tsara labaran kamar yadda aka ji, sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.